Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Har aka watse taron biki ban daina jin farin ciki a zuciyata ba. Bayan magariba wasu daga cikin danginsa suka je ɗauko amarya. A lokacin da na jirar motocin 'yan kawo amarya, ƙirjina ya buga sosai kafin zuciyata ta karɓa tana harbawa da sauri da sauri. Ga uwar gudar da ake jerawa wata bayan wata a lokacin da ake shigowa gidan. Na dururuce na ji ina ma na samu kafar tserewa na ɓuya domin kada na yi kukan da zan fallasa kaina a gaban mutane. Firdausu ta taso daga mazauninta ta zauna tare da yi min raɗa a kunne. "Ki nutsu da kyau, kada ki bari a gano ki, please." Babu shiri wa'azanta ya shiga kaina, na mazge tare da miƙewa na tarbo amarya. Jikina na saka na rungume ta tare da riƙo hannunta na zaunar da ita akan kujera. Zama ne kusa da ita ina faɗin, "Yau dai ga amarya a cikin gidanta. Allah ya baku zaman lafiya ke da angonki." "Amin amin." Gaba ɗaya mutanen da ke falon suka amsa cikin ɗaga sauti. Wata daga cikin danginta ta matso kusa da mu tana faɗin, "Ga Barira nan mun kawo muku. Sannan mun damƙa ta hannunki amanar Allah." Marmashi na yi mai sauti sannan na ce, "Daga ni har ita amanar junanmu muke, saboda zama ne ya haɗa mu, dole ne mu yi haƙuri da juna. Don haka ni aure na babu wata damuwa, ina mata fatan alkhairi. Zaman lafiyar aurenta da zuri'a ɗaya ba. Allahu Akbar, sanni yar aljanna." Maganar da na ji wata ta faɗa kenan a cikin matan da suka zagaye mu, ba tare na ɗaga fuskata na kalle ta ba na gano wace ce. Cike da ƙwarin gwiwa na karɓi kuɗi a hannun Firdausi na ɗora a saman cinyar Barira. Na ce, "Ga nawa kuɗin siyan bakin," tun kafin ango ya riga ni jin muryar amarya. "Na gode, anti," maganar ta fito daga bakin Barira kenan bayan ta damƙe kuɗinta a hannu tamkar wadda aka ce za a yi wa ƙwace. Dariya aka shiga yi da ihun murna. Na raka ta har zuwa ɗakinta. Bayan na saka ta yin bismillah da shiga ɗakin da ƙafar dama. Sai na zaunar da ita akan gadonta sannan na baro ɗakin wanda ban gama tantance tsarinsa ba, saboda ko da wasa ban ji ina sha'awar shiga ba bayan an gama jeran. Haka ma duk ziyarar da danginta suka dinga yi na kawo kaya da gyare-gyare ban taɓa bi ta kan ɗakin ba, balle na ga kalar kayan gadonta da siyaye Maimuna suke gulma a kai. Su Firdausi suka ja ni ɗakina, haƙuri suka shiga bani sosai irin wanda ya sa na ji kuka ya zo min babu shiri. Sannan suka tafi, kowa ya watse, aka bar daga ni sai yarana da amarya Barira a cikin ɗakinta. Ƙarfe 10 da mintuna na ji Muktar ya rufe gida, sannan ya turo ƙofar ɗakina ya shigo kamar an jefo shi. Ledar da ke hannunsa ya ajiye a kan bedside, sannan ya zo daidai kaina yana faɗin, "Yanzu ke abin da kika yi min a gaban abokanai na kin kyauta kenan? To wallahi duk abin da kike takama da shi na fiki. Ni shaida ce, domin kuwa ko rashin adalcin da ka fara da shi ya nuna min zahirin wane ne kai a yanzu ko da ban san ka a baya ba." Amsar da na bashi kenan ina ƙoƙarin tashi daga kwanciyar da nake, duk da a raina bana so mu yi abin da zai raba mana hali, gudun kar amarya ta jiyo mu. "Idan ma dan ban baki kayan da aka ce ana bayarwa ba ne kike son tozarta ni, to ki dukkan abin da zaki, amma wallahi ba zan ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ba, dan kina da kuɗin albashinki, wanda kaɗan ne za a ƙara akan wanda nake karɓa. Kuma ina da hidimar tafi zama dole fiye da saya miki kayan da na ƙirji." A harzike nace da shi, "To da baka saya ba sai me? Ai dai baka ganni a wulakance ba ko? Kanki ake ji, ga kazar amarya nan ki sa albarka, ni na shige, kuma idan an ga ban fito da wuri ba kada a neme ni. Dan ba ɓata zan yi a cikin gidana ba." Sai na fashe da dariya sannan na ce, "Allah na tuba ka yafe ni, wani dare ne jemage bai gani ba, na ranar mutuwarsa?" Na ce, "Idan haka ne kuwa babu abin da zai sa ni damu da barazanar da iyakacinta a baki. Dama a ce kai namijin gaske ne mai cirewa ya mace kwaɗayin wasu mazan. Da zan ji zafin aurenka da wannan daren da kake tunƙaho a yanzu. Amma wannan ranar me yasa zan ji haushinta? Amma wannan ranar akan me zan ji haushin masu zuwa aro?" "Iye, ke ni kike faɗa wa magana irin haka mai kama da cin zarafi? Ina tabbacin babu ƙarya a cikin maganganun da na faɗa maka ko? Kai ma idan za ka yi wa kanka adalci ka san ƙarin aure na masu cikakkiyar lafiya ne ba irin ka ba. Dan na sha faɗa maka mace ɗaya ma ta yi maka yawa amma ka kasa ganewa. To ka yi auren, ga ka ga amaryar nan ai, mu muna daga gefe za mu ga kalar wainar da za a toya. Dan duk wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho." Takowa ya a fusace ya tsaya a gabana. Nuna ni yake yi da hannu tamkar zai kai min duka. Kwafa yayi ya nufi hanyar fita daga ɗakin yana faɗin, "Idan ma burin ki ɓata min daren amarci ne, to haƙar ki ba za ta cimma ruwa ba." Ya fice tare da bugo min ƙofa da ƙarfi. Harara na aika wa ƙofar sannan na miƙe da nufin rufewa da maƙulli. Sautin maganganun da na ji ya sa na riƙe hannun ƙofar ba tare na bar wurin ba. "Don Allah ki yi haƙuri kin ji, wallahi ba hirar arziki ce muka yi ni da ita ba.
Ka je kawai ka kwanta, ni ina nan, don wallahi ba zan bari ka zo kusa da ni ba bayan ka je ka gama holewa da uwar gida. Dariya ta subuce min duk da mugun haushin maganganun amarya da na ji. Barin ƙofar kawai na yi na kwanta, zuciyata cike da tunani tare da tausayin Barira a raina. Saboda ko maƙiyata bana mata fatan auren Muktar. Balle irinta da tashi ɗaya na fahimci rawar kan da take yi a kansa. Ban sanya suka karke ba saboda addu'o'in baccin da na karanta sun yi tasiri wurin mantar da ni komai a dalilin nan nauyin baccin da ya ɗebe ni. Da safe na tashi da wuri na shirya mana breakfast saboda na tarar da doya da crate ɗin kwai har guda biyu a kicin. Haka yasa na fahimci abin da yake so a yi kenan. Ummu Salma ta taya ni muka kammala. Namu muka ci sannan suka tafi Islamiyya. Na koma ɗakina na kwanta ina huce gajiya ba tare na kalli ƙofar ɗakin amarya ba balle na nemi inda take, saboda maganganun jiya da kunnuwa na suka jiyo sun sa na ji tasiri min. Sannan gargaɗin da Muktar ya yi min ya ƙara tunzura ni nan tsaya inda Allah ya ajiye ni. Misalin ƙarfe 10 saura na ji an fara ƙwanƙwasa min ƙofar ɗaki. Sanin cewa ba su Haidar ba ne ya sa na miƙe jiki babu ƙarfi saboda baccin da ya kwashe ni. A kasalance na buɗe ƙofar. "Ina kwana, anti?" "Lafiya ƙalau," na amsa mata a gajarce. Tana wasa da yatsun hannunta ta sake cewa, "Abin karin mu ya ce na karɓo. Ki je kicin zaki ga komai akan tebur. Na zaci bacci kuke yi shi yasa ban yi karambanin tayar da ku ba." Na ƙare maganar ina murmushin yaƙi. "Anti kenan, ai tun ɗazu idan mu biyu. Ok, to ki je ki ɗauka." Ta juya na bisha malallan ƙugunta da kallo ina ƙumshe dariyata. Saboda yadda take ƙoƙarin karkaɗa shi ta ƙarfi, amma ko motsi babu balle su taka rawar disco. Wanka na faɗa shaf shaf na shirya cikin riga da wandon atamfa, wadda ta zamo half gown da wani wandonta da ya baje a ƙasa. Na kafa ɗaurin ture ka gatsiya na koma kicin da zummar ɗora girkin rana. Shigowar Ummu Salma suna ihun "Mama mun dawo" ya sa na yi saurin ƙwalawa Haidar kira saboda shi ne maraji a cikinsu, kuma ba na so ya ce zai je ɗakin amarya gudun kar ya gano abin da ya fi ƙarfin idanuwansa. Ya gida suka fara yi min sannan na ce kada wanda ya shiga ɗakin amarya, su jira idan ta fito sa gaishe ta. Ficewa suka yi bayan sun tabbatar min da ba za su je ba. Hankali na kwance na kammala girkin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Zuba wa tsuntsayen soyayya na yi a kula na ajiye a gefe sannan na zuba nama a tire ɗaya. Muka baje a tsakiyar kujeruna. Muna tsaka da cin abinci na ji sallamar wani a bakin ƙofar falonmu. Haidar ya amsa ya miƙe inda mai sallamar yake domin ya ji mana abin da ya kawo shi. "Ka faɗa wa babanka gani na zo." "Mama, Nura mai kemis ne yake neman abbanmu." "Nura kuma? To waye bai da lafiya a gidan nan?" Tambayar da na yi kenan a zuciyata, ashe ta fito fili. Tsintan muryar Barira na yi bayan ta buɗe ɗakinta tana faɗin, "Romeo ne yake zazzaɓi, shine ya kira likita domin a zo a yi masa allura." Romeo, na jefi kaina da faɗar sunan a zuciyata. A take na faɗa fuskata da murmushi na ce, "Allah sarki, Haidar, je ka ce da Nuran ya shigo." Bayan na gama bashi umarni na ci gaba da cin abinci na. Haidar a gaba, Nura yana bin sa a baya suka doshi ɗakin Barira. Na yi hanzarin cewa da shi, "To kai Alhaji, zo mu kammala cin abincin, kai muke jira," saboda bana so ya shiga ɗakin. Ya dawo ya zauna muka ci gaba da cin abincinmu. Barira ta juya ta koma ɗakinta. Ta bar ni da mamakin ciwon Muktar a farkon daren amaryarsa, saboda sanin da na yi masa shekara yake bai kwanta ciwo ba, domin Allah ya wadata masa lafiya ba kamar ni mai yawan laulayin ciwo kala-kala ba. Mintuna tsakani Nuran ya fito, Barira a bayansa yana faɗin, "Don Allah kada a dame shi, a bar shi ya huta sosai." Mukus na ga ta yi ba ta tanka masa ba, alamunta ya nuna a zahiri ba ta ji daɗin maganarsa ba. Kicin na ga ta wuce, ɗan lokaci a tsakani ta fito da kulolin da na saka masa abinci, ta yi ɗakin ta ta da rufo ƙofa. Tun daga lokacin ban sake jin motsinsu ba daga ita har shi. Baƙinta ma da ke zuwa haƙura suke yi suna tafiya idan sun gaji da zama, saboda ta ƙi buɗe ɗaki, balle ta fito ta bi kan 'yan taya ta murnar aure. A taƙaice dai ranar Muktar bai fito ba sai da aka yi sallar la'asar sannan ya fito dafa da ƙugu yana tafiya tamkar mai tatata, sai nishi yake yana faɗin, "Wayyo Allah na." Barira tana riƙe da hannunsa suka yi ɗakinsa tana jera masa sannu. Haka kawai na nemi annurin zuciyata na rasa saboda abin da na gani da idanuwana da abin da zuciyata take saƙa min. Tuƙuƙin baƙin ciki ne ya taso min nan take ya rufe min zuciya. Volume na ƙara wa TV da nake kallo. Dumar waƙar sai da ke ta karaɗe falon baki ɗaya. Abin da ya so bani dariya lokacin da suka je bakin ƙofar ɗakinsa ya dakatar da ita a nan. Ban ji me yake faɗa mata ba, na hango ta dai a tsaye rungume da hannunta a ƙirji.
Na ƙara ɗora idanuwana a kansu ba don na so ba. Ya shige ɗakinsa shi kaɗai, yana jinjina mata hannu sama alamun ta yi haƙuri. Kawai ya kulle ƙofarsa dafa da ƙugunsa. Ya bar ta a nan bayan ya gama yi mata dariyar yaƙe kamar an yi masa dole. Wani juyi ta yi tamkar ta kifa, tana fusgar jiki ta faɗa ɗakinta ta rufe ƙofa da ƙarfi. Ajiyar zuciya na sauke tare da kashe tivin, na miƙe kamar wadda aka tsikara, na fito tsakar gidanmu domin na shaƙi iska mai sanyi. Safa da Marwa na dinga yi a tsakar gida saboda na rasa me ke min daɗi a lokacin. Sallamar wasu mata biyu ya sa na shiga nutsuwata tare da amsa musu sallama. Wani kallo suka bi ni da shi a lalace, suka gaishe ni kamar ba sa so, suka shige ciki. Sosai na ji zafin abin da suka yi min, amma dole na danne dan ba zan bari na fara takun saka da ita tun yanzu ba. Balle masu zuwa wurin ta su tafi da ni a baki. Zama ne akan kujerar robar da ke wurin ina nazarin abin a raina. Har su Ummu Salma suka dawo daga makaranta ban tashi daga zaman da nake yi ba. Umarnin cire kayan makarantar na yi musu. Suka yi ciki da gudu. Mintuna tsakani na miƙe na bi bayan su, zuciya ta cunkushe, raina babu daɗi. Ke Ruki, ina ganin Jalala, ke ko dare ɗaya tak, amma baki ga yadda Romeo yayi ba, tamkar ba namijin kirki ba. Gashi kuma ke a nan ɓangaren ki baki da mutunci, to ki dai yi a hankali wallahi, ki kuma tuna kina da kishiya, ba ke kaɗai bace a gidan. Babu ruwana da kowa wallahi, domin kaina na sani. Baki da mutunci Barira. Wata ta faɗa daga cikinsu, eh ɗin a bar ni a haka. Dariya suka fashe da ita dukkaninsu har da Shewa. Na tura ƙofar ɗakina na shige ina juya maganganunsa a zuciyata. Wato dai ita ma jar wuya ce ko? Zancen da na yi kenan a raina saboda hirar tasu ta bayyana wace ce ita bayan abin da na gani zahiri da idona. Babu shiri murmushi mai sauti ya sabace min saboda farin cikin kafcan zai fi daɗi a haka. Wayata na cire daga caji na tura wa MD saƙon godiya saboda rashin kyautawa ban yi godiya ba tun da zafi. Abin yana cizon raina, sai na tura masa saƙon sannan na ji tamkar an sauke min ƙaton dutse a saman kaina. Na ga saƙo, na gode sosai, Ubangiji ya ƙara buɗi da rufin asiri. Mintuna tsakani ya dawo min da amin ba tare da ya ƙara da komai a kai ba. Haushi na ji na goge saƙon duka sannan na mayar da wayata a caji. Ban sanya aka ƙare ba tsakanin amarya da angonta balle marasa kunyar ƙawayenta. A cikin bacci na jiyo sautin muryar Barira tare da bugun ƙofar ɗaki. Na so kar na bi ta kai dan ban san kalar rainin wayen da suka shirya ba. Amma haƙƙin zamantakewa ya sa na miƙe na buɗe ɗakin na fito. Hango ta na ya bakin ɗakin Muktar tana ta dukan ƙofar ta da kiran sunansa. Da sauri na juya na nufi komawa. Na ji murya ta ɗauke da damuwa tana cewa, "Anti, don Allah ki ce ya zo ya buɗe ƙofa. Tun yamma da ya shige bai sake fitowa ba. Gashi baya jin daɗin jikinsa kuma ya dace mu san a wani hali yake ciki." Murmushi kawai na yi sannan na ƙaraso bakin ɗakin na fara kiran sunansa. Kamar jira yake yi ya buɗe ƙofar a fusace yana faɗin, "Kun faɗa mu mutane cikin dare. Ko ku ba ku san dare mahutar bawa ba ne?" Dariya na kumshe sannan na ce da shi, "Amarya ce ke neman sanin halin da kake ciki, shi yasa na ga ya dace na taya ta neman ka saboda haƙƙin zamantakewa." To lafiya ta ƙalau, ku je ku kwanta, dan ni bana jin ƙarfin jikina shi yasa ma ban fito ba. Tunda kun ganni ku je ku kwanta kawai, sai da safe. Na juya ina ‘yar dariya na ce da su, mu tashi lafiya. Me za ki yi a nan ke kuma? Wuce ɗakin ki ki kwanta, ko ina jikina ciwo yake yi wallahi. Maganarsa kenan da na jiyo kafin na isa ɗakina. Garam na ji ya rufe ƙofar da ƙarfi. Sai da na shiga zan rufe ƙofa ta, na hango Barira a bakin ɗakin tamkar an dasa ta. Dariya ce ta subace min, na yi hanzarin rufe ɗakina, raina fes na koma kan gadona na kwanta ina jin kaina cikin nishaɗi. Bacci mai daɗi na yi tare da mafarkin MD a cikin wani kyakkyawan yanayi. Rungume nake a jikinsa, hannunsa cikin nawa yana min raɗa a kunne, ina ta faman murmushi. Fuskarsa ɗauke da annuri yana fesa min siririyar dariyar ta ƙara wa fuskarsa annuri. Ina son ki da yawa matata. Rufe fuskata na yi tare da lakace masa karan hanci. Kiss ya yi min a goshi cikin shauƙin ƙauna. Yana aika min kallon da ya haifar min da kasala. Ya rungume ni gaba ɗaya jikinsa sannan ya sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya mai sauti. Lif na yi a cikin jikinsa, numfashina yana fita a hankali. Kiran salar asuba ne ya katse min daddaɗan mafarkin da na yi, wanda na so na ɗore da shi a hakan ba tare na farka ba. Jikina ko kaɗan babu kuzari. Haka na yi sallah na tayar da yaran sannan na fito ɗaki da nufin zuwa kicin. Turus na yi na hango Barira a yashi a ƙofar ɗakin Muktar, rigar baccin da ke jikinta gaba ɗaya ta kwashe, cinyoyinta a buɗe.
Ita kuma wannan me ya same ta? Tambayar da na yi wa kaina kenan a zuciya, sannan na yi tattaki a hankali har na isa inda take. Sunanta na fara kira domin alamu ya nuna min ƙarara bacci take yi sosai. Bata motsa ba har sai da na duka na bigi hannunta tare da faɗin "Barira." Ta miƙe firgigit tana waige-waige tare da faɗin, "Dan Allah Romeo, ka buɗe min ƙofar nan. Lafiya kike kuwa?" Na faɗi maganar cike da jin haushin banzancin da take ƙoƙarin yi wa kanta. Kallo ta bini da shi, sannan ta yi hanzarin miƙewa tana gyara zaman rigar baccin da ke jikinta. Soshe-soshen kai ta fara yi tana mayar da hularta bisa kai, ta nufi hanyar ɗakin taranta a haɗe cikin makoshi ta ce da ni, "Lafiya lau." Bayan ta na bi da kallo har ta shige ɗakin ta rufe. Murmushi na yi tare da girgiza kaina ina maimaita sunan Romeo a raina, wanda ta raɗa wa Muktar ba ta san bai cancanci sunan ba, domin bai san komai akan soyayya ba balle abin da ta ƙunsa. Saboda iya sanin da na yi a rayuwar zamana da shi, ko kiss irin na haɗuwar leɓe da leɓe bai taɓa haɗa ni da shi ba. Kicin na koma ina hada-hadar ɗora mana abin kari, zuciyata cike da tunanin rashin kawaici irin na Barira da rashin sanin darajar Muktar balle ya sauke haƙƙoƙin da ke kansa. Kasancewar muna da sauran kayan tea, na soya mana Irish potato da ƙwai. Ina ƙoƙarin fitowa daga kicin ɗin, hannuna ɗauke da cups da kuma flask, na ji sautin muryar Barira a sama tana masifa. "Na rantse da Allah sai ka san ni ka wulaƙanta, babu wata magana da zaka faɗa min yanzu na yarda. Saboda ni ma baka ji kalolin kiran da na yi maka ba, amma ka ƙi buɗe min ƙofa ko?" Abin da nake ji kenan bayan na fito daga kicin ɗin. Saman kafet ɗin tsakiyar kujeru na ajiye kayan, sannan na kwala wasu Ummu Salma kira. Duk da ina jin sautin Muktar ƙasa-ƙasa yana magana, amma ban ji me yake cewa ba. Fitowar su Ummu Salma ta yi daidai da fitowar Barira. A fusace ta nufi kicin. Muktar ya bi ta yana kiran sunanta cikin ƙaramar murya kafin ya rufe ƙofar. Baki a sake yaran suke bin ƙofar kicin ɗin da kallo. Karantar da na yi wa fuskokinsu na gano mamakin da suke yi, murmushi na yi mai sauti na miƙe daga durƙushen da nake ina faɗin, "Ku bari na kawo muku madarar." Kicin ɗin na nufa na tura ƙofar, cikin sa'a bai rufe da makulli ba. Kai tsaye na nufi kular da na saka soyayyen Irish ɗin, duk da na tarar da kular a buɗe. Barira tana tsaye tana ci a cikin plate ɗin da ta shaƙe tab ba tare ta ji rana ba ta ba, ko kuma ta tuna da cewa akwai wasu masu haƙƙi da shi a cikin gidan nan ba ita ba. Sai girgiza ƙafafuwa take yi tana cin abinta, shi kuma yana faman yi mata magiya. Na so na yi magana sai na ga dukkan abin da zan faɗa a lokacin zai janyo wani sabon tashin hankali ne a tsakanina da ita. Kular kawai na ɗauke sannan na ja biredi wanda shi ma ta fasa ledar kuma ta bar shi a buɗe. Na fice ba tare na ce da su komai ba. Raina a ɓace na dire kular na koma na ɗauko tire. Na kasa musu, kowa ya ɗauki nasa. Zuciya ta ƙuntace saboda mummunan ganin da na yi musu a kicin ɗin. Sai da yaran suka cinye sannan na ce da su, "Oya, ku tashi ku je Islamiyya, kada ku yi latti." Suka ɗauko jakunkunansu suka wuce, na bi su da addu'ar a dawo lafiya sannan na karya. Na kasa tashi daga wurin, na baje a saman tirisita tare da rufe idona kamar mai bacci. Sai hotonsu nake gani a lokacin da suke shagalinsu. "Ina nawa breakfast ɗin?" Zancen da na ji kenan a cikin tsakiyar kwanyata. Ban motsa ba kamar yadda ban yi niyyar amsa masa ba. "Da ke fa nake magana," ya sake maimaitawa a fusace cikin ɗaga murya. Gyara kwanciya ta na yi ba tare na ce kanzil ba. "Ni zaki wulaƙanta? Ina yi miki magana kina sharewa, wani breakfast zan baka bayan wanda ka yi a kicin? Haƙƙina ne aka bani a can, wannan kuma shi kike da haƙƙin bayarwa." Wani ɓacin rai ne ya taso min nan take ya yi min lallaɓin da ya rufe min idon ganina, domin ban san lokacin da na duro daga kan kujerar ba ina faɗin, "An cinye haƙƙin naka ko kana da abin da za ka yi ne idan an hana ka?" "Kwantar da hankalinki Hajiya, ai kuma yanzu babu kare bin da mu, ki yi yanda kike so ni ma na yi nawa." Yana ƙare faɗin hakan Barira ta fito daga kicin ɗin sumi-sumi tamkar munafuka ta shige ɗakinta. Hara na wurga masa saboda kallon da ya bi ta da shi yana ‘yar dariya. Na danna masa wani kafirin tsaki har sai da na danne naman ƙasan leɓe na. Sannan na bar wurin ina ƙoƙarin shigewa ɗaki na ya ce, "Sai haƙuri kuma, ni kam na samu inda aka san mutunci na." Bayan na dawo saboda ganin idan na yi masa banza bai san kawaici ba. Na ce, "Bari na faɗa maka zancen da baya tashi, wallahi daga wannan karin safiyar ba zan sake yi mata girki ba. Tunda ta san muhimmancinka, kawai ta girka ta baka ka ci kai da yaranka." Dariya ya yi mai sauti har da buga ƙafa ƙasa, sannan ya yage baki yana ƙwala mata kira cikin ɗaga murya ya ce, "Barsi." Ta ce, "Na'am Romeo." Barira ta fito daga ɗakin ta cikin sauri ta iso wurinsa da gudu da tawul ɗaura a ƙirjinta. Ya ce, "Ki shirya mana girkin rana ni da yarana. Zan aiko miki da kayan cefane, idan an dafa a zuba wa uwar gidana ta." Tana fari da ido ta ce, "Haba anti.
Me yayi zafi ne haka tsakaninki da Romeo? Baki a sake na dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya. Maimakon na ji raina ya ci gaba da suya, sai na jo ta dariya ta saɓace min ban shirya ba. Sannan na gyara tsayuwa ta nace da ita, "To ke Barsi, ina ke ina sanin sirrin mata da miji, yana da kyau ki tsaya inda kike da iko da inda ya ajiye ki, ki daina ƙoƙarin shiga hurumin da ba naki ba har sai an kasa da ki. Girki dai ne ya ce ki shirya yi mana saboda yana so na huta da aikin da na sha haka nan, domin tunda aka fara shagalin bikin auren ku ban zauna ba, kullum ina tsaye tamkar haƙori. Don haka idan kin gama ki zuba mana nama a kula ni da yaransa kamar yadda ya faɗa miki." Ina ƙare maganar na juya ba tare na damu da kallon tuhumar take yi masa ba. Na je ƙofar ɗaki na ja na tsaya rungume da hannuwa na a ƙirji ina murmushin mugunta. "Wallahi ba haka muka yi da ita ba, Allah ma ya sani." Maganar da yayi kenan yana ɗaga hannunsa duka biyu a ƙoƙarinsa na san tare da zancensa. Da na rantsuwa zan yi girkin kamar yadda ka saka ni, amma wallahi sai ka biya duk wata wahalar da na sha a yau. Ɗakinta ta nufa karab ta datse ƙofar, ya fara aiko min da harara yana nuna da hannu yana cewa, "Ko shaiɗan sai ya shafa miki lafiya wurin iblisancinki. Don haka ki je kawai, akwai Allah." Dare na fashe da ita sannan na yi masa gwalo. Kwafa kawai ya yi sannan ya tsaya a bakin ƙofar ta yana faɗin, "Ki yarda da ni Barsi, wallahi ba haka muka yi da ita ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne.